Alhamdulillah jama'a, jama'a, kun san me yake faruwa a yanzu yanzu nan cikin daren nan? To ƙasar mamaya fa tana nan tana neman sulhu tsakaninta da ƙasar Jamhuriyar Musulunci. A yanzu yanzu nan suka fitar da sanarwa cewa a shirye suke da su zauna a samu sasanci tsakaninsu, a inda Jamhuriyar Musulunci ta yi watsi da su kuma ta ci gaba da tura kayan aiki a zuwa gurare daban domin aika su ga ƙasar mamaya. A yanzu yanzu nan sun fito sun ajiye kafar su a ƙasa. Jama'a, ƙasar mamaya fa, ƙasar da ake cewa ba mai ƙarfinta a duk duniya, ƙasar da ƙasar American da Faransa da Ingila da sauran ƙasashe suke tsaya mata, a yanzu yanzu nan suna nan suna neman yadda za a yi da Jamhuriyar Musulunci ta dakatar da kai musu hare-hare. Jamhuriyar Musulunci kuma ta ɗau alwashin cewa daren yau ɗin nan sai ta ga ƙarshen su, daren yau ɗin nan sai ta ga ƙarshen cika bakin su. A yanzu haka kayayyaki ne suke ta faman sauka, kuma ce an tayar da sabon kayayyaki wanda za su hari ƙasar mamaya, su yi mata harin da duk duniya ba a taɓa yi mata ba, kuma duk duniya sai ta yi mamakin harin da za a kai mata. To dai ga ƙasar mamaya tana tuba, tana neman sulhu tsakaninta da su, a lokacin da ƙasashen Europe da Turai suka fito zanga-zangar cewa ƙasar America kar ta sake ta shiga, in kuma ta sake ta shiga to su babu ruwan, sun san abin da ya biyo baya. Dan yanzu labarin da yake zuwa mana, shi kanshi shugaban ƙasar America, wato Trump, ana nan ana ta ƙoƙarin tsige shi. Jama'a, ba dan komai za a tsige shi ba, saboda sun san cewa ba su san wace ce Jamhuriyar Musulunci ba, ba su shirya faɗa da ita ba, ko kuma koda sun shirya faɗa da ita, ta zo da duniya da makaman da su ba su da, kuma ba sa tunanin cewa akwai wata ƙasa wacce take da su a duniyar nan. Kuma a wani ɓangare da muke samu, ƙasar China tana nan tana amfani da wannan layin dogon da ya fito daga ƙasar China ya shigo Pakistan, ya shigo ƙasar Iran. Makamai ne da taimakon sojoji ake ta ƙoƙarin shigo da su Jamhuriyar Musulunci, a inda shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci ya fito ya yabawa ƙasar Pakistan da kuma ƙasar China da dai sauran ƙasashen da suke yunƙurin shigowa ga dangadan. A yau dai ƙasar mamaya ta fito ta yabawa ƙasashe guda biyu, wato China da Pakistan, a cikin daren nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ana Allah sarki jama'a, wato ƙasar American ta ɗauki wuƙa ta daɓa kanta da kanta a lokacin da take tunanin cewa za ta samu nasara a kai harin da ta yi. To gashi ba a je ko ina ba, sun kai harin ba samu nasara ba, kuma ga Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwa ta rufe wannan ruwan da suke ta ihun cewa kar a rufe shi, wanda duk wata rayuwa ta ƙasashen Turai da kuma duk wani mai da suke sata a nan yankin Gabas Tsakiya, ta wannan bakin ruwa, wannan ta hanyar ruwan ta Hormuz, ta nan ne yake wucewa, wanda duk wani kira da duniya take yi akan cewa dai duk yanda za a yi kar a sake a rufe wannan hanyar. To dalilin harin da ƙasar America ta kai wa Jamhuriyar Musulunci a yau, ta datse ruwan, ta datse ruwan gabaki ɗaya, ta ce babu wani mai da ko kuma wani jirgi da zai zo ya wuce ta wannan yankin. Jama'a, abin da ya sa muke so ku gane muhimmancin wannan gurin, wannan hanyar hanya ce wanda duk wata rayuwar Turai, ba wai rayuwar ƙasashen, rayuwar Turai kai, rayuwar duniya gabaki ɗaya, wannan hanyar ita ce kaɗai ta rage, wanda dalilin rufe ta zai sa ga baki ɗaya ƙasan Turai su shiga bala'in damuwa da bala'in tashin hankali da bala'in tsadar rayuwa. Na farko dama a wajeje biyu suke samun mai, na nan yankin Gabas Tsakiya da kuma yankin Rasha. Ya Rasha ta daɗe da rufe nata, shine suka dawo wannan hanyar ta inda suke zuwa suke sato mai na musamman ƙasashen da aka yi yaƙi irin su Siriya da su Libya da dai sauransu, da kuma ƙasashen da suke yi musu bauta kamar ƙasashen Larabawa kenan, irin su Dubai da Qatar kenan. To suke sato wannan mai da shi suke samu suke riƙe rayuwar ƙasashen su na Turai. To a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta amince a rufe wannan hanyar. Idan aka rufe wannan hanyar, Turai an datse mata samun manta, kuma man da yake shiga daga yankin Gabas Tsakiya sun daina samun abubuwa ga baki ɗaya. To yanzu dai za a iya cewa tsadar rayuwa fa yanzu sai abin da ya fi gaba, amma ya ci gaba, amma duk tsadar rayuwar da za mu samu fa sai sun fi mu samu. Shi yasa idan kuka duba za ku ga yau a Turai zanga-zanga ta yi yawa sosai, saboda sun san abin da zai biyo baya. Wannan tun kafin a shiga yaƙin fa. Idan aka ce za a shiga yaƙin, yaushe ne za a kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa har a samu damar da za a buɗe hanyar? Ko kuma su wannan inda suke tatsar man nan suke tonan su, suna da yaƙinin cewa Jamhuriyar Musulunci ba za da yaƙinin cewa za su samu nasara? To wannan zanga-zangar kaɗai shi zai nuna cewa ƙasar America ko da ta yi niyyar shiga wannan faɗan gadan-gadan ba zai yiwu ba, don komai ba, saboda sun san makomarsu, sun san cewa za a hore su da yunwa ne, za a hore su da tsadar rayuwa ne, kuma za a hore su da tsadan mai ne, tsadan mai ne. Daga lokacin da kuma faɗan ya faɗaɗa ya fi ƙarfi, to fa su ne da a cikin ruwa, saboda duk hanyoyin da suke tunanin cewa za su samu sauƙi ba za su taɓa samun sauƙi ta nan ba. To shi yasa muke tunanin cewa babu yanda za a yi ƙasar America ta shiga wannan faɗan, Musamman yadda su suka buga, suka hango, suka tabbatar da cewa babu nasara a wannan faɗan. In kuma suka yi yunƙurin shiga, to fa su za a kai ƙasa. Shi yasa muke tunanin cewa Trump fa dole ne ya sauka, dole ne su yi sauka. Kuma zanga-zanga yanzu ana nan ana farawa. Saboda haka dai a yanzu Jamhuriyar Musulunci, kun san ita aiki take ba faɗa take ba. To yanzu dai ta riga ta rufe bakin ruwan Hormuz ga baki ɗaya, ba abin da zai wuce, ba abin da zai shige fa sai ƙasashe nata wanda ta ga damar wucewa. Wai ya billah, Allah ya tsare jamhuriyar.